Assalamu alaikum masu kallo, a wannan lokaci ina tafe da manyan labarai daga sassan duniya, amma kafin haka za mu fara da wasu manya-manyan rahotanni na diflomasiyya daga yankin Gabas ta Tsakiya. Mu fara kai tsaye da ƙasar Birtaniya. Da safiyar wannan rana, ƙasar Birtaniya ta fidda sanarwar janye wasu ƙarin takunkume-takunkume da ta sanya wa ƙasar Siriya biyo bayan samun ci gaba da ƙasar tabbatar da cewa an samu. Zuwa yanzu ƙasar ta Birtaniya ta sauke takunkumi daga kan shugaban ƙasar na Siriya Ahmad Al-Shara Al-Julani tare da ministan harkokin wajen cikin gidan ƙasar Siriya Anas Khattab. Ƙasar Birtaniya ta ɗauki wannan mataki ne inda ta bayyana cewa ta sake yin duba akan waɗansu takunkume-takunkume wanda ta ƙaƙaba akan gwamnatin ƙasar ta Siriya tun cikin shekarar 2011 bayan ɓarkewar yaƙin ƙasar, wanda ta bayyana cewa zuwa yanzu takunkumin ya ɗauki tsawon lokaci wanda yake buƙatar sake dubawa domin tabbatar da shi, sakamakon a halin yanzu an bayyana cewa Ahmad Al-Shara ya ɗauki wani sabon ɓangare na ciyar da ƙasar Siriya gaba tare da raba ta da dukkanin waɗansu ayyuka marasa dacewa, wanda aka bayyana shirin shugaban ƙasar da gina sabuwar Siriya mai cike da salon siyasa da kuma diflomasiyya tsakanin tarayyarta da ƙasashen yamma. Masana sun yi hasashen cewa wannan mataki fa ka iya ƙara farfaɗo da hanyoyin diflomasiyya tsakanin ƙasashen nahiyar Turai da babban birnin na Siriya Damascus, biyo bayan ci gaban da ake samu na gabatar da mulki tare da ayyana bin dokoki na duniya da kaucewa dukkanin waɗansu abubuwa da suka saɓa wa dokoki, wanda shugaba Ahmad Al-Shara a halin yanzu ya mai da hankali wurin tabbatar da ci gaban ɗorewar sabuwar Siriya. Da ƙasar Isra'ila, babban kotun ƙasar Isra'ila ta ba da umarnin sakin wata tsohuwar mai gabatar da ƙara a kotun soja Yifat Toma zuwa gida, ma'ana komawarta zuwa gida cikin rakiya ta jami'an tsaro. An bayyana cewa wannan mataki yana zuwa ne bayan waɗansu bincike da aka gabatar a kan shugabar lokacin da take riƙe da mukami a ƙasar ta Isra'ila. Hukumomin kare haƙƙin ɗan adam a ƙasar ta Isra'ila sun bayyana cewa wannan al'amari yana buƙatar tsayin daka da kuma sanya gaskiya domin tabbatar da an aiwatar da abubuwan da suka dace a cikin shari'ar da ake yi wa wannan talika. Daga Isra'ila mu koma Kazakhstan. Ƙasar Kazakhstan ƙarƙashin jagorancin gwamnatin ƙasar ta amince da shigar da ƙasar kai tsaye cikin wata tattaunawa ta Abraham Accord, ma'ana wata gamayyar ƙasashe wacce aka yi ta tsakaninsu da Isra'ila na Larabawa domin farfaɗo da haɗin kai da kuma gudanar da ayyukan da abubuwan da suka shafi yankin na Gabas ta Tsakiya. Abraham Accord ta kasance wata babbar yarjejeniya wacce ke haɗa ƙasar Isra'ila da wasu rukuni na ƙasashen Larabawa a bisa haɗin gwiwa da kuma tattaunawa akan al'amuran da suka shafi diflomasiyya, wanda wannan yarjejeniya ta tabbata ne ƙarƙashin jagorancin shugabancin ƙasar Amurka domin samar da zaman lafiya da kuma haɗin kai a tsakanin ƙasar Isra'ila da ƙasashen tarayyar Larabawa. Ƙasar Kazakhstan ta bayyana cewa wannan mataki yana da alaƙa gurin mai da hankali akan tattalin arziki da kuma farfaɗo da al'amuran tsaro. Sai dai waɗansu masana a ƙasar suna hasashen cewa wajibi ne a mai da hankali gurin farfaɗo da al'amuran da suka shafi Falasɗinawa domin samar da daidaito akan wannan al'amura da ke gudana a ƙasar. Wannan labarai da rahotanni sun kasance su ne maudu'inmu na wannan lokaci. Zan sake dawowa da cikakkun labarai akan siyasar duniya da waɗansu rahotanni da ke zagayawa a sassan duniya da kuma yankin Gabas ta Tsakiya. Naku Arewa Presenter.